Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, yanzu yanzu ku saurari wani zazzafan martani, ko in ce wani jan hankali da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi bayan da Profesa Isa Ali Pantami ya je ofishin jam'iyyar APC, inda ya yi martani zuwa ga Ibrahim Bakas kan wasu furuci da ya yi a gaban Profesa Isa Ali Pantami. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san Profesa Isa Ali Pantami a lokacin mulkin Buhari ya yi minista na sadarwa, wanda a shekarun baya, idan ba ku manta ba, mutane da dama suke ta iƙirarin cewar wata rana sai Profesa Isa Ali Pantami ya fito a matsayin zai tsaya takarar gwamna, inda idan ba ku manta ba, marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi sai da ya faɗa ya ce kuna nan za ku ga Profesa Isa Ali Pantami ya nemi fitowa gwamnan jihar Gombe, inda a yanzu maganarsa ta tabbata. Ko shakka babu Profesa Isa Ali Pantami yana gab da tsayawa takarar gwamna a jihar ta Gombe, inda jama'a da dama suke mara masa baya har da cewar Allah ya idda nufi. Sai dai bayan zuwansa ofishin jam'iyya ta sa Ibrahim Bakas ya yi wasu furuci wanda ba su yi wa Dr. Jamilu Aliyu Wazirin daɗi ba, inda ya fito ya yi wa Ibrahim Bakas zazzafan martani kan wasu furuci da ya dinga yi a gurin, inda ya ja hankalinsa. Sannan a ƙarshe Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya addu'a akan idan har wannan neman gwamnan da Profesa Isa Ali Pantami yake yi, idan har ya samu, zai zubar masa da darajar malintarsa, to Allah Ubangiji kada ya bashi. Idan kuma Allah zai sa wannan neman gwamnan da yake idan ya bashi zai ƙara kankaro masa da mutuncinsa, to Allah Ubangiji ya bashi. Dr. Jamilu Aliyu Waziri dai ya magantu sosai zuwa ga Ibrahim Bakas. Sai ku gyara zama domin jin furucin da Dr. Jamilu Aliyu Wazirin ya yi zuwa ga Ibrahim Bakas.
Jiya akwai wani abin da ya faru. Akwai wani abin da ya faru a jihar Gombe. Wayannan ƴan bambadanci din, wayanda idan wani malami ya fito yayi magana akan inkarin wata sunna, muka fito muka yi magana, za su fito sai ana rashin kunya wa malamin. Jiya sai ga wani ɗan siyasa a jihar Gombe, sunansa Ibrahim Bakas, ya tsaya akan wani malami ɗan takara a ƙasan nan, ya masa iya raddi, iya raddi, ya radde shi. Ku bambadawa, wai me yasa bambadawa har yanzu ban ga wanda ya kafa kyamara akan Malam Ibrahim Bakas ba? Ashe jam'iyyar APC tana da mai raddi. A'a. Kai jama'a, ashe jam'iyyar APC tana da mai raddi. Jam'iyya, wallahi tallahi malam, sai ga wani mai raddi mai zafi ya tsaya ta bayan ɗan takarar gwamna, ya surfe shi, ya radde shi daga sama har ƙasa. Irin gaskiyar da muke faɗa a ce mun ga masa rashin kunya, sai gashi zuwa yanzu ba wani ɗan bambaɗawa, ba wani ɗan bambaɗawa daga cikin ƴan bambaɗan kyamara da ya bayyana ya ce Ibrahim Bakas na jam'iyyar APC ya yi ba daidai ba, Malam Ibrahim Bakas ba daidai ba. ‘Yan kwaram marasa mutunci, wayanda ba su damu da addini ba, kwaɗayayyu, kwaɗayayyu, mabarata. To ku fito ku yi wa Malam Ibrahim Bakas raddi, dan malamin jam'iyya ne shi. Ah, shi fa raddin da ya ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Ka koma ka je ka yi kallo jiya abin da ya faru a jihar Gombe. Raddi ne wa malamin da ya kamata, shi ya kamata yi wannan raddin ma wani, aka sa shi a gaba aka masa wannan raddin. Kuma izuwa yanzu ‘yan bambaɗawan kyamara, ‘yan bambaɗe, izuwa yanzu bambaɗawa ba su bambaɗa komi ba. Wallahi da wani ne a cikin mu, cikin matasan malaman sunna, ya fito ya zo ya yi wannan raddin ma wannan malamin, da yanzu duniya ta cika ana rashin kunya wa malamai, ana kaza kaza kaza. To ga malamin jam'iyya ya yi rashin kunya wa malamin ku, ba ku ce komi ba. Malamin jam'iyya ya yi rashin kunya wa malamin ku, ba ku ce komi ba. Mabarata kawai, ‘yan kwaram.
Yawa, 'yan kwaram kawai. To a ƙarƙashin wannan nake son isar da wani saƙo. Saƙon da nake son isar shine wannan ɗan takara namu ne, malaminmu ne na Ahlus Sunna, ko muna son shi. Don koyaya aka yi kake ganin naka, naka dai sai naka, daɗin zama sai mene? Sai bari. To amma akwai wani darasi da na ɗauka a ƙarƙashin maganganun malamin jam'iyya Malam Ibrahim Bakas mai raddi. Malam Ibrahim Bakas mai raddi, mai ɓarota, malamin jam'iyya. Na ɗauki wani darasi a ƙarƙashin maganganunsa. Ka san darasin da na ɗauka? Na ɗauki wani darasi. Darasin da na ɗauka shine malami duk inda yake ka tsaya akan kaifi guda ɗaya. Ko ba ku gane ba, barista? Ka tsaya akan kaifi guda ɗaya. Wallahi inda malamin jam'iyya Malam Ibrahim Bakas ya san ɗan takaran nan namu mai tsayuwa ne akan magana ɗaya, kafansa baya rawa, bai isa ya sa shi a gaba ya gaggaya masa wannan maganganun ba. Kun ji sako na farko? Abu na biyu, nasiha ne ga shi Malam Ibrahim Bakas ɗin. Malam Ibrahim Bakas, malamin jam'iyya, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Duk yadda malami ya kai da lalacewa, duk yadda malami ya kai da lalacewa a gaban 'yan jam'iyya irin wannan, ka sa shi a gaba, ka dinga gaya masa, kai ba malami ba, wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe ka cikin al'umma a matsayin mene, mai isar da saƙo ba, wannan kuskure ne. Kayi na farko, kar ka ƙara. Dan duk yanda kake ganin wannan malamin a matsayin yanzu ya zamo ɗan siyasa, har kake cewa wai idan ta kama da taka rawa za ku buga ganga shi ma ya taka, a wannan kuma ƙarya ne. Ai ana so su shiga cikin siyasan. Ba mu ce malamin mu nan fa bayi da kurakurai ba, a yana da shi, amma muna so ya shiga cikin siyasan domin a samu gyara. Amma ka sani, ya kamata malamin nasihan da ka masa Allah ya sa ya ɗauka, ya ji tsoron Allah, inda yake da gyararraki ya gyara. Amma maganganun da kake faɗa masa a matsayinsa na malami mai karantarwa, wannan a gaban jam'iyya, ka sani ya shigo jam'iyyar dan a musuluntar da ita ne. Saboda haka shi mu shi yasa muka ce iya shi'arin mu da shi musulunci, iya shi'arin mu da shi musulunci. Saboda haka malamin jam'iyya, abin da kai wa ɗan takara kai fa ba daidai ba, kai kusan ka shiga hurumin malamai, kai kusan ka shiga hurumin malamai, dan kai ba malami ba ne, kai malamin jam'iyya ne. To lokacin da ka shiga hurumin malamai kana cewa ko malam in malam tunda yanzu ya shigo fagen siyasa, eh ya shigo fagen siyasa, amma da ya shigo fagen siyasa sai aka ce ka masa irin wannan ta'annutin? A'a, nan kuma ka sani fa muna da red line. Ka bar ganin muna da saɓani da shi malamin siyasa. Wannan ɗan takaran malami ne wanda yake karantar da addini. Na rantse da Allah, idan wani ya sake ganganci, saboda har yanzu yana nan a jikin rigar malanta, in wani cikin malaman jam'iyya ya sake ganganci ya sake yi ma wani malami irin wannan abun, da fa mutu saka. Yanzu maganar malanta ake yi, za mu tusa ka, kuma wallahi tallahi za mu ɓare ka kai ma a social media. Shine saboda haka a yi maganar siyasa a inda za a yi siyasa, amma kada ka ƙetara ta cikin siyasan ka shafi malantansa, ka goge shi domin ka kankare shi ko da wasa. Nan kuma muna nan, kuma muna da social media mu, kuma za mu hau, kuma mu ma irin saƙon da ka isar za mu isar maka. Saboda haka malamin jam'iyya, ka tsaya iya aikin jam'iyya, kar ka shiga hurumin malamai, kar ka shiga hurumin malamai. Tunda ya shigo hidiman siyasa, ku yi amfani da shi akan hidimar siyasan ku, abin da ake yi na siyasa ya yi yawa. Amma kada ka kuskura, malanta tana da jallayi, kada ka kuskura ka ce za ka yi amfani da wannan damar malamin siyasa, ka ce za ka mene, za ka ƙetara ka shiga wani hurumi na malanta. Nan kuma fa a'a, wannan red line ɗin malamai suke da daman su gaya masa. Kai dai ka masa nasiha kan jam'iyya, ka masa nasiha kan gyaran jam'iyyar ku, ka masa nasiha kan takararsa, yawa, kuma ka masa nasiha kan cewa tunda shi malami ne to ya shigo hidiman siyasa, kar ya zata hutu ya kawo shi, aiki zai yi wa al'umma.
Kuma mu kiran da muke masa shine ya tsaya takara, amma ya sa wa zuciyarsa zai yi shari'ar musulunci a jihar Gombe in Allah ya yarda. In dai yana da wannan amai ɗinsa, mu kuma za mu ce a zaɓe shi. Ba za mu ce a zaɓe shi a ga kamun ludayinsa. In Allah ya taimake shi, halata iya yiwa iya mene, ya iya cire kitse a wuta. Jarrabawa kuma Allah ya kiyaye. Saboda haka, malamin siyasa, sakonka ya isa. Inda ka yi maganganu, bambaɗawa ne ba su yi magana ba har yanzu. Kuma da mu muka yi maganan da sunan nasiha, da yanzu sun zage mu ya fi cikin carbi. Haka ne? Yawa. Sannan bayan haka, amma ka ja layi, maganganun da ka faɗa a kansa, akwai waɗanda suke da alaƙa da siyasansa, akwai wanda suke so su taɓa hurumin malanta. To nan kuma ka ja layi akai, ka kiyayi gaba. Malam Ibrahim Bakas na jihar Gombe, malamin jam'iyya, ka kiyayi gaba. Harkan malamai tsakaninsu ne, baka da hurumi a nan, amma akan huruminku na siyasa ka shiga. Shi ya kawo kansa, shi ya nemi takaran, ka shiga. Ko kuma bambaɗawa, Allah ya shirye ku. Yawa, saboda haka kun dai ga abin da ya faru. Yawa, kun ga abin da ya faru. Yau inda wani malami ne ya fito irin waɗannan maganganu da aka faɗa wa ɗan takarar nan yana zaune aka faɗe su, kai an gama ma magana ma, malamin jam'iyya ya fito ya ce duk ƙarya aka maka. Yawa, ya ce magana ta gaskiya shine ana jin haushinka, jam'iyya a jam'iyya haushinka ake ji. Eh, ai mai ɓaro ta ne. Ka je ka saurara ka ji abin da ya faru. Kuma ɗan takarar na zaune a wajen. Wallahi malam ya ce haushinka ake ji saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, gaya masa aka yi kaza ba. Da kaga yau inda malami ne ya zo ya faɗi wannan abun, ya ce malam ya yi kaza, a ka tuna da huduban malam tilka asharatun kamila da ya masa, bai masa dan ya gyara ba ne, bai aka ce hasada yake masa, hasada aka ce yake masa. To yau me yasa malamin jami'a ba ku bi don kuka ce hasada yake masa ba? Me yasa? Bambadawa, bambadawa fa shi wannan nasiha ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Bambadawa masu kyamara, bambadawa masu kyamara na Abuja, yan kwara, yan ci da addini, me yasa ba ku fito wannan kuka taba shi ba? Allah ya sawake malam, Allah ya sa mu wanye lafiya. To saboda haka wannan nasiha ne namu mu duka gaba ɗaya. Yawa, malaman sunna kuma duk wanda yake so ya tsaya takara ya zama mai magana ɗaya, zama mai magana ɗaya, wannan zai sa ka fita lafiya insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa in wannan mulki da yake nema na gwamna a jihar Gombe, idan da ta zame masa alheri kuma zai yi aiki wa addini, zai kawo shari'ar musulunci, Allah ya bashi ya kuma taya shi riko. Idan har zai zame masa jarrabawa kuma zai zubar da kiman malanta, Allah madaukakin sarki ya canja masa da abin da ya fi shi alkhairi. Wannan shine addu'an da za mu maka kawai malam, addu'an da za mu maka kenan. Amma dai irin gaskiyan da muke faɗan nan ake zagin mu, yara na Abuja bambadawa suke kafa kyamara su zage mu, shine dai irin abin da mene malamin jam'iyya ya gaya maka. Wallahi tallahi copyright ne, copyright ne, copyright ne malam. Allah ya sa mu dace. Saboda haka bambadawa masu kyamara, ku ji tsoron Allah. Kare wani ɗan siyasa ba aikin ku ba ne. Saƙon annabi shine duk wanda ya kare wata ƙarya, wallahi ba zai hau tafkin alkausar ba, ba za ka sha ruwan alkausar ba, ba za ka bi ta kai ba. Saboda haka mu kiyaye. Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce falyahdharil muslimu ay yakuna min du'ati dhalala. Saboda haka ana gargaɗi wa musulmi kar ya kuskure ya kasance cikin masu da'awa zuwa gabata. To a nan wajen ne zan leka Nijar. Allah ya kiyaye. Mutanen ƙasar Nijar, Allah ya saka muku da alkhairi. Ka san Nijar Najeriya abu ɗaya ne. Duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya, duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. Ba ruwanmu da wani diplomasiya. Mu abin da muka sani, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Mutanen ƙasar Nijar ƴan uwanmu ne. Ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya, yaran mu ɗaya, ƙabilar mu ɗaya, halittar mu ɗaya. Yawa, mutanen Nijar mutanen mu ne.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi.
Na zazzafan furucin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi zuwa ga Ibrahim Bakas kan wasu maganganu da ya yi a gaban Profesa Isa Ali Pantami, wanda yake gani ba su yi mai daɗi ba, shi ya sa ya fito ya mayar masa da wannan martanin. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.